Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
Gwamna Ganduje ya ba da umarni a warware rikicin da ya kunno kai dangane da masu neman kujerar majalisar tarayya a mazaɓar Kiru da Bebeji. Gwamnan bankin ƙasa CBN Emefiele ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar an saya masa fom ɗin neman takarar shugaban ƙasa. Kamfanin jirgin sama na Azman ya sanar da dakatar da dukkanin harkokinsa na sufurin jiragen sama domin fara yajin aiki, kamar yadda uwar ƙungiyar masu sufurin jiragen sama ta ba da umarni. To a ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Somaliya ta buƙaci asusun bada lamani na duniya IMF akan ya tsawaita bada tallafi ga ƙasar. To mai sauraro, salamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take zama Lahadi, kuma tana zama 7 ga watan Ramadan da watan Shawwal shekara 1443 bayan hijira, daidai da 8 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran. Za mu fara da sha'anin siyasa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya umarci sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Kano akan ta gaggauta ɗaukar matakan shawo kan rashin fahimta ta cikin gida da ta taso akan masu neman sha'awar tsayawa takarar majalisar tarayya a mazaɓar Kiru da Bebeji. Bayan hakan yana cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, wadda Arewa Rediyo ta samu kwafi a daren jiya. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa saboda haka sakatariyar jam'iyyar ta yi biyayya ga wannan umarni na gwamna tare da yin kira na taron masu ruwa da tsaki domin tattauna halin da ake ciki a mazaɓar ta Kiru da Bebeji, inda ta bayyana chat na aka aike da goron gayyata ga dukkanin masu neman tsayawa takarar. A cewar sanarwar, daidai daga cikin waɗanda suka shirya tsayawa takarar, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ya amince da wannan shawara kuma ya shirya domin halartar taron. To nan kuwa, mai neman takarar kujerar majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Ado Tati Dala, ya nemi goyon bayan 'yan majalisar kansilolin ƙaramar hukumar wajen cimma ƙudurinsa na samun tikitin takarar wakilcin ƙaramar hukumar. Honorable Tati Dala ya buƙaci goyon bayan ne yayin da ya ziyarci majalisar kansilolin ƙaramar hukumar ta Dala domin gaisuwar sallah da sada zumunci. Ya bayyana cewa kansiloli suna da cikakkiyar gudunmawa da za su bayar a matsayin su na wani ɓangare na masu ruwa da tsaki domin tallafawa ci gaban harkokin siyasa a ƙaramar hukumar.
Mun zo gurinku ne a yau domin murnar barka da sallah da kuma ƙudirin ɗan takararmu a bisa dalilinsa na tsayawa takarar majalisar jiha, ga abubuwan da zai kawo na ci gaba da local government. Kuma insha Allah muna sa ran za mu samu goyon baya 100% daga gurinku, saboda mutum ne mai jajircewa cikin al'amuran al'umma. Wani lokacin in abin ya fi karfinsa zai tambayi wani ya zo ya taimaka a wannan abun. Mun yi tafiya da shi kala kala kuma mun ga ci gaba. Muna neman goyon bayan ku a matsayin ku na iyayenmu, tunda duk wanda yake jagoranka mahaifinka ne.
Haka da yake neman wato da yake ƙarin haske dangane da ziyarar da suka kai wa majalisar kansulolin, Aliyu Abdullahi Mai Nasara, wanda ya janye wa Ado Tati takarar, ya bayyana irin nagarta da Tatin yake da ita wajen wakilcin al'umma. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar kansulolin ƙaramar hukumar ta Dala Idris Tijjani Idris Babuji ya yi maraba da wannan ziyara da Ado Tatin ya kai musu, kuma ya yaba masa kan irin ci gaban da yake baiwa ƙaramar hukumar.
Ba abin da za mu ci Allah sai godiya, domin wannan majalisa mai albarka ta sa maka albarka kuma ta ba da yabo mai kyau bisa yadda ka jajirce abubuwa da kai a baya, wanda ake sa ran idan Allah ya saka baka iko za ka dora ka duba abin da kai a baya. A wajen Allah ake nema, za mu yi iyayenmu akan wannan kujera ta majalisar jiha ta dawo hannunmu a jam'iyyar mu ta APC da ƙarfin ikon Allah. Da alhamdulillah ka samu shaida ta mutane da yawa, baka da abokin faɗa. To a ci gaba da a haka, in Allah yadda sai ga idan Allah ya ce kai ne za ka yi rago, 'yan takara sun taimaka maka. Muna yi maka fatan alkhairi kuma da 'yan takara da dukkan 'yan tawaga da suka rako ka, muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
To daga ƙarshe dai Ado Tatin ya yi ƙarin haske akan makasudin ziyarar.
Ƙaramar hukumar Dala ita ce tushen siyasar Najeriya. Saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu kawo wannan ziyara ta zumunci ta 'yan uwantaka gare ku. Na ɗaya, mu shaida muku buƙatar mu ta sake neman wannan kujera da za mu fito yi ta majalisar jiha ƙaramar hukumar Dala don mu taimaka ƙaramar hukumar Dala da 'yan uwanmu.
Da ƙannenmu da 'ya'yanmu. Babban makasudin da yasa muka fito wannan neman abu, a baya mun fito, amma shugabanni da elders da ku nan wajen da duk wanda yake mai faɗa a ji a karamar hukumar Dala aka ba mu haƙuri, aka ce mu haƙura mu sa wasu mutane a gaba domin a samu nasara a ci gaba da karamar hukumar Dala.
To anan kuwa, gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Godwin Emefiele ya masanta rahotanni da ke bayyana cewa zai tsaya takarar neman shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023. Hakan na zuwa ne bayan da waɗansu rahotanni suka karaɗe sassan ƙasar nan cewa ya sayi fam ɗin nuna sha'awa ta takarar shugaban ƙasa kan kuɗi naira miliyan 100 ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya rawaito cewa waɗansu ƙungiyoyi guda uku, ciki har da ƙungiyar manoma ta shinkafa ta ƙasa Rifan, sun saya wa Emefiele fam ɗin tsayawa takarar ta shugaban ƙasa a ranar Juma'a da ta gabata. Sai dai kuma da yake mai da martani a wani sako da ya wallafa a shafin Twitter, gwamnan bankin na CBN ya bayyana cewar a yanzu haka baya neman takarar kujerar wata siyasa, saboda haka idan har yana da sha'awar neman takara, da kuɗinsa zai sayi fom ɗin. Yana mai bayyana cewa zai ci gaba da yi wa ƙasa hidima a matsayinsa na gwamnan bankin ƙasa CBN. To da alama dai rikici ya kunno kai a cikin jam'iyyar PDP rashin jihar Abia, yayin da waɗansu 'yan jam'iyyar suke zargin gwamnan jihar Okezie Ikpeazu a yunkurin kulla yarjejeniya da jam'iyyar APC a asirce domin wargaza jam'iyyar ta PDP a jihar. Majiyoyi dai sun bayyana dalilan da ya sanya aka kulla yarjejeniya a asirce da masu hamayya a jihar, wanda suka bayyana cewa an yi hakan ne saboda turjiya da 'ya'yan jam'iyyar ta PDP suka yi wa gwamnan na ɗora ɗan takarar da yake so a matsayin wanda zai gaje shi a zaɓen shekarar 2023. Sai dai kuma a wani martani da ya mayar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan mai suna Oyeboci Oyemenka ya bayyana cewa wannan zargi ba gaskiya ba ne, inda ya kara da cewa Ikpeazu yana ci gaba da jajircewa sosai dangane da jam'iyyar ta PDP akan yadda za ta yi nasara. Wani jami'in jam'iyyar ta PDP na ƙasa da ya nema a sake sunansa ya kirarin cewa gwamna Ikpeazu ya koka matuƙa dangane da makomar ɗan takararsa, wanda tsohon shugaban jami'a ne a jihar ta Abia, wajen lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ta PDP. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta hana kimanin ƙungiyoyin siyasa 124 da suka nemi rijista a matsayin jam'iyyun siyasa domin shiga zaɓen shekarar 2023, a cewar wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa, wanda da yana nufin jam'iyyu guda 18 daga wato da suka tsira da soke rijistar su wadda hukumar ta a shekarar 2020 su ne kawai za su shiga zaɓe mai zuwa. A ranar 26 ga watan Disamba shekarar 2021 ne da aka rawaito cewar wasu ƙungiyoyin siyasa guda 110 suka mika takardar neman a yi musu rijista ga hukumar ta INEC. A wani mataimakin darakta dai a hukumar ta INEC mai suna Olayide, a martanin da ya mayar ga buƙatar 'yancin samun bayanai wanda jaridar wato Punch Sunday ta aiki wa hukumar, ya bayyana ta ƙungiyoyi guda 101 ne suka gabatar da buƙata tsakanin shekarar 2019 zuwa 14 ga watan Disamba na shekarar 2021. Majalisar Wakilan ƙasar nan za ta yi wani zama na gaggawa da ƙarfe 2 na rana a gobe Litinin 9 ga watan Mayu, kamar yadda wata sanarwa ta nuna ɗauke da sa hannun magatakarda na majalisar Dr. Yahaya Dan Zaria. A cewar sanarwar da za a yi zaman ne na musamman domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Inda kuma sanarwar ta ƙara da cewa majalisar tana neman afuwa kan dukkanin wata matsala da ba da sanarwa kurace ka iya haifarwa. Idan za a tunawa dai, tun da farko majalisar ta ɗage zamanta zuwa ranar Talata 24 ga watan Mayu, bayan ta gudanar da zama tare da zartar da waɗansu muhimman ƙudurori a ranar Larabar makon jiya 4 ga watan Mayu da muke ciki. Shugaban bankin raya ƙasashen Afirka kuma tsohon ministan noma Dr. Akinwumi Adesina ya fara neman takarar shugabancin ƙasar nan a babban zaɓen shekarar 2023. Rahotanni da sun bayyana ta gamayyar kungiyoyi da suka haɗar da waɗansu ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin 'yan Najeriya mazauna ƙetare da ƙungiyoyin mata da manoma da masu buƙata ta musamman da sauran ƙungiyoyin fararen hula sun karɓi fam ɗin na gani ina so a matsayi a madadin shugaban bankin na Afirka. Gamayyar da ya ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sale na ƙungiyar One Nigeria Group sun bayyana cewa sun tara kuɗi naira miliyan 100 domin sayawa shugaban bankin na Afirka fam ɗin tsayawa takarar shugabancin Najeriya.
Kamfanin jiragen sama na Azman kenan ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragensa a faɗin ƙasar nan daga gobe Litinin a bisa bin umarnin ƙungiyar masu sufurin jiragen sama ta ƙasar nan wanda ta bayar na rufe harkokin sufurin jiragen sama saboda ƙarin farashin man jirgi. Kamfanin jirgin da mallakin shugaban ƙungiyar ta masu kamfanonin jiragen sama Alhaji Abdulmanaf Yunus Sarina, wadda yau manema labarai ƙarin haske a ranar Juma'a. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta roƙi kamfanonin jiragen akan su dakatar da tafiya yajin aikin. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Sanata Hadi Sirika shine wannan roƙo, inda ya bayyana cewa duk da cewar batun samar da mai baya cikin hurumi ko ayyukan ma'aikatarsa, amma dai ma'aikatar za ta haɗa hannu da hukumomi da cibiyoyi da ɗaiɗaikun mutane domin ba da tallafi ga kamfanonin jiragen sama na ƙasar nan. To daga nan tsakiyar birnin Kano ake shan labaran ta Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM, kuma za a iya shan labaran daga ko'ina a faɗin duniya idan aka sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Za ma kuma iya garzayawa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 don a kalli labaran kai tsaye. Tuma da yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda gwamnatin ƙasar Somaliya ta buƙaci asusun ba da Lamuni na Duniya IMF akan ya tsawaita tallafin kuɗi ga ƙasar na tsawon watanni 3 zuwa 17 ga watan Agusta. A cikin watan Fabrairu ne dai IMF ya gargaɗin cewa jinkirta zaɓen 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa na ƙasar Somaliya zai iya haifarwa da ƙasar fuskantar hatsarin ƙin sabunta shirin tallafi na kasafin kuɗi na shekaru 3 na kusan dala miliyan 400. Yanzu haka dai an sanya ranar 15 ga watan Mayu domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban hukumar ta IMF dai, shugabar kenan Laura Jaramillo, ta amince da buƙatar, amma dai bata fayyace ko za a tsawaita wa'adin shirin ba. To a sauran sassan duniya kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewar an kwashe dattijan mata da ƙananan yara daga masana'antar ƙarafa ta Azovstal da aka yi wa ƙawanya a yankin Mariupol, kamar yadda Ukraine da ƙasar Rasha suka tabbatar. Ƙasar Rasha dai ta killace kamfanin na tsawon makonni, inda ta buƙaci masu kare masana'antar akan su miƙa wuya. Shugaban ƙasar Ukraine dai Vladimir Zelensky ya bayyana cewar an ceto fararen hula fiye da 300 daga cikin masana'antar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasar nan man ta bayyana cewa yaƙin da aka jima ana gwabzawa a Ukraine zai ci gaba da yin illa ga kowane ɓangare na tattalin arzikin Najeriya idan har ba a dakatar da shi da wuri ba. A cikin bincike na zango-zango dai da kuma ba da shawara da ake wallafawa, ƙungiyar taman ta bayyana cewa tasirin barin yaƙin ya ci gaba da wanzuwa zai kawo taɓarɓarewa a fannin masana'antu, wanda zai haɗar da raguwar ƙarfin amfani da kayayyaki da hau farashin kayayyaki da raguwar cinikayya da kuma ƙarancin kayan aiki da rashin aikin yi da kuma ƙaruwar matsalar tsaro. Sai dai kuma duk da haka ƙungiyar ta ƙara da cewa za ta hada da sakamakon binciken da kuma shawarwarin da suke cikin rahoton nata domin miƙawa gwamnati tare da cikakkun shawarwari akan matakan da za a ɗauka domin magance ƙalubalen da aka gano.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford ta shiga matakin faɗuwa a gasar cin kofin zakarun Turai bayan da ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace yayin wasan su na jiya. Mataimakin kaftan ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles William Troost-Ekong da kuma sauran 'yan wasan Najeriya guda huɗu, Samuel Kalu da kuma Maduka Okoye, har ma da ɗan wasa wato Bonaventure Dennis da kuma ɗan wasa Egene Karo Etebo, suna taka leda ga ƙungiyar ta Watford a wasan ta na jiya. Dai Watford din dai tana buƙatar samun nasara domin ci gaba da wasannin ta na gasar don gujewa faɗuwa ko fadawa zuwa ajin kungiyoyi da suka gaza, amma dai bugun da kai sai mai tsaron gida da ɗan wasa Wilfried Zaha ya buga ya wargaza musu mafarkin su a gasar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da Allah sashen ya nuna cewa Wudil da ke jihar Kano da Rimi a jihar Katsina za su kasance cikin rana kan ma'aunin Celsius 40, yayin da Damaturu a jihar Yobe ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'aunin Celsius 41, sai kuma Mina da ke jihar Neji da ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 35. A kudancin ƙasar nan Nsukka da ke jihar Enugu ana sa ran za a yi cida kan ma'aunin Celsius 41, yayin da Osogbo da ke jihar Osun nan ma ake sa ran za a yi cida kan ma'aunin Celsius 33, sai kuma jihar Oyo kenan da ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 32. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Gini Bisau kenan ana sa ran za a yi rana, da kuma can Banjul da ke ƙasar Gambia akan ma'aunin Celsius 35. To mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanan su. Tun da farko dai an ji cewa gwamna Ganduje ya ba da umarni da a shiga tsakani dangane da rikicin masu neman takarar kujerar majalisar tarayya Kiru da Bebeji. Emefiele, gwamnan bankin ƙasa CBN, ya yi watsi da bayyana cewar an saya masa fam ɗin tsayawa takarar neman shugaban ƙasa. Kamfanin jirgin sama na Azman ya dakatar da harkokinsa na zirga-zirgar jiragen sama a faɗin ƙasar nan domin yajin aiki da uwar ƙungiyar ta ba da umarni. A ƙasashen ƙetare, Somaliya ta buƙaci bankin ba da lamani na IMF akan ya tsawaita ba da tallafi ga ƙasar. Ungulu ba ta jiwar banza. Ungulu ba ta jiwar banza, karin magana kenan a wani rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum da Doris Izang da ta tsara labaran, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, a kasance lafiya.